Wannan cewa lecturer ne ni.
To To gaskiya ne, mun gayyace ka a cikin wannan fage, wato saboda mu ji wato tafiyar wasannin dambe a faɗin Najeriya.
To kamar yaya?
Kamar yadda wasanni ke gudana, mun san dai nan jami'a ce, duk wani abu wanda zai fito, misali za a ce a'a, ko in ba daga jami'a aka fara ganin sa ba, za a ce a'a, to ai ba mu ga jami'a ta yi ba, ko kuma mu ce a'a, mun gani a guri kaza. To ita jami'a ita ce dai mai fashin baki akan ko menene.
Musu babu, akwai abubuwa daban-daban a cikin ƙasar nan. Na farko dai godiya za mu yi ga Allah mai kowa mai komai da ya ba mu dama ya ara mana lokacinsa muke gudanar da wasa a jihar Kano, damban sarauta na mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Na farko dole mu gode wa Allah tunda baiwa ce mana wanda kuma bai yi wa kowa ba. Na farko damban nan ya ɗauki shahararrun yan dambe. Duk wani ɗan dambe na ƙasa yana cikin wannan damban sarautar.
Gaskiya ne.
Duk wani matashi wanda yake buga dambe a Najeriya, inda ya yarda da kansa, ya san da cewa shi namiji ne kuma yana so a faɗe shi a Najeriya, to dole ne yana cikin wannan competition din. To da haka kaga abun godiya ne. Ba kowa ba ne a Najeriya zai hada yan dambe kamar waɗannan a wuri ɗaya kuma ya ɗauki cinsu da shansu da nauyinsu da kuma abin da za su taimaka iyalinsu. To kaga tunda Allah ya mana wannan baiwa, dole mu gode.
Gaskiya ne.
Amma akwai abubuwa da yawa suke faruwa a Najeriya na dambe. Kuma mutane suna yin comment, kuma muna ɗaukar shawarwarinsu. To kaga shi ne kaga aikin mu yayi kyau, amma mutane masu daraja, ka san mutane masu daraja su suke bai a hankali su yi comment, su ba da amsa don a gyara.
Haka ne.
Yanzu kaga gurmadodi sun haɗu a jihar Kano, kuma da 'yan arewa sun haɗu a jihar Kano, kudawa sun haɗu a jihar Kano. To kuma yanzu a Najeriya kudu club ne, tunda wanda yake birnin Kebbi zaka same shi yana kudu, wanda yake Kwantagora zaka same shi yana kudu, wanda yake Sokoto zaka same shi yana kudu. Sannan kuma arewa, wanda yake Lagos, wanda yake Ibadan, har wanda yake Kamaru, har wanda yake Chad, har wanda yake America, yana ganin cewa yana arewa.
America ma.
Za a comment ɗinsa yana arewa, arewa yake so. Kaga ya zama club, ba na mutum ɗaya ba ne, na al'umma ne. Wanda yake ra'ayi wasu sun gada iyaye da kakanni, shi arewa ne, babansa dan arewa ne. Wani kuma zaka baban shi ma dan arewa ne, amma zai koma ya ce yana ra'ayin kudu ko na ra'ayin gurmada. Kamar yanzu kaga mutumin da mutanen da suke na duniya gabaki ɗaya, wanda suke duniya gabaki ɗaya, akwai mutanen da suke Saudiya, akwai wanda suke America, akwai wanda suke Philippines, akwai wanda suke Ghana, akwai wanda suke ga sanan dai a duniya gurmadodi ne. Ra'ayi ne, club ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Abu ne ya zama club. Kaga wanda yake ra'ayi, in an ce club ne, kamar yadda mutum na ra'ayin Madrid, yana Barcelona, wani yana ga sanan, wani yana Kano Pillars, wani yana Katsina United, gashi nan dai kowa da wanda yake so. To club ne, idan kana ra'ayinka zaula za ka yi ra'ayin wani abu, idan abin ya samu wannan club din ranka zai ɓaci. To kowane club, Gurmada, kudu, arewa, kowa ya haɗu. Mu dai tunanin mu cewa muna fatan cewa Allah sa a yi wasan nan lafiya a ƙara lafiya. Kuma ba za ba wani tarihi a duk a tarihin sarauta ba a taɓa haɗa jarumai ba su haɗu kowa da kowa ya zo irin wannan.
Wanda suka shigo kowa sarautar nan yake so.
Wanda suka shigo wannan Kowa ne ma yake yana so sarauta.
Gaskiya ne.
Muna da tambayoyi da yawa.
Gaskiya ne.
Ganin cewa ana dadewa ba mu sani ba, shi cewa mun wata hikima ce ke amfani da ta ko abin yake ne ya tara waɗannan jigajigan yan damba da kusan zamu iya cewa shekaru kenan ba mu gansa a guri ɗaya sun haɗu kamar Ko wata hikima da kake yi ne ko dai wani?
Wanda sun zo jihar Kano ba.
To ba wata hikima, sai akwai mutane masu ƙaunar mu, akwai mutane masu ƙaunar jihar Kano, akwai mutane masu ƙaunar dambe wanda suke ba da shawarwari kuma suke following ɗin waɗannan 'yan wasan don su zo su buga wannan damben sarautar. Shi ne babu wani world championship, babu wani gagarumin wasa wanda za a haɗu tsakanin yara da ƙanana da manya a zo a haɗu irin wannan competition ɗin. Duk wanda kaga bai zo wannan competition ɗin ba, to bai kai ɗan damba ba, ko bai kai shahararren ɗan damba ba. Idan ka ji kana jin tsoro, za a koma gefe. To da haka wannan ba wani abin nan ba ne, hikima ne, mutane masu ƙaunar damban ba marasa ƙaunar damba ba. Ka san masu ƙaunar damba su ne suke cewa je kai, wani sa ƙaunar damba su ce a wani karkace, wani karkace. To ka zo baka zo ba, baka hana ɗan liti abin da yake so, baka hana kuma wasan da tafi yadda yake so. To gwara ma kai participate ɗin ka zo a yi da kai, duk duniya tana kallo. Yanzu kana kallo musu babu a za a ɗora dambe akan ka tashar ka kaɗai, in kafin a kwana za ga mutum 12,000 su kalla.
Gaskiya ne.
To mutum 12,000 a Najeriya a ta yaɗe ba, banda dambe traditional, dambe mara da trado da sauran duka dambe abubuwa Gasar a tashoshi daban-daban suna haska, har wasu ma za su ara su yanka su dora wasu ci abinci. To da haka wannan wasa, ba wani wasa tournament a Najeriya wanda ake gudanar da shi wanda ya wuce wannan damban da ake na sarauta.
Gaskiya ne.
Kaga ai duk sati za mu ɗauki Asabar da Ladi, waɗannan 'yan damban za mu dubi kuma su waye za mu sa musu kwamba wanda za su nemi abinci 100,000, 200,000, 150,000.
Dama muna da wannan tambayar kan za mu
Haka za mu zo mu dinga sa musu daban-daban.
Wanda za su ɗauka su iyalinsu su ma.
wanda su ɗauka Wanda za su samu kwamba kuma su buga samu a wanda ba ta kuma tunubi biyu.
Gaskiya ne.
Kuma ko wannan Asabar din muna da dambe.
Gaskiya ne.
Ai kamar ga kun haɗa damban, abun mamakin ma shine sai muka ga kusan ga manya-manyan damba har wajen guda huɗu, don mun ga kun haɗa Mai Takwasara da shi da Dogon Sharif. Me ta hankalinka akan wannan dambe?
To, Mai Takwasara da Dogon Sharif, Mai Takwasara yanzu duk mutane suna gani a duniya kamar yayi deform. Shi ko Dogon Sharif yanzu na shi na training saboda abin da yana training so yake dambe da Mai Takwasara. Shi yana ganin ai Mai Takwasara yanzu ya zama arha, ya zai abin da ko ba arha ba ne. Kuma abin da muka duba kuma duba cewa ya za mu ai an yi damba tsakanin Dogo Mai Takwasara da Dogon Sharif shekara mai wata shekara ta wuce a National Sport Festival. Dogon Sharif ya cinye mai Dogo Mai Takwasara, mai Dogo Mai Takwasara a final. To yanzu yana ganin kamar cewa a Dogo Mai Takwasara ai zai iya ima Dogo. Dogo kuma ya ce wancan home glove ne.
Kuma zare.
Wannan kuma zare ne. To da haka baya jin cewa ai one shot ne. To da haka muka ce ai to bari mu haɗa mu ga dawo da shekara 2 baya.
Eh, a ga
mu ga ya za a yi, ya za a yi wannan damban.
Ya za a gudanar da wasan.
Shi ne babu ƙarfin muka haɗa wannan damban.
Akwai wani damban da muke ganin Shagon Aurin Tunga a shekarar nan tauraruwar sa muna isuwa ta daga. Sai kuma yaro da yake ake ce masa ai kullun, shi ma kuma yaron mai ƙoƙari ne, shi ma mun ga kun haɗa wannan damban ranar Asabar.
To wannan damban da Yago Audu Tunga da shi da ayi kullum, damban ne ka samun dambe. Ni na ga an yi so guda kaca kaca aka kare buri jini. To kuma muna tunanin cewa a ai muna so wani ya ɗauki girma tunda ba wanda ya buge wani. Muna so wani ya kafa wani record a wannan shekara akan wannan shekara.
kansa ba,
Shine babu ƙarfin dawo muka ce bari mu haɗa wannan damba.
Garkocin da na Kajiji.
To Garkocin da na Kajiji ba taɓa damban nan ba.
Duk a ranar Asabar.
Saboda ranar Asabar da ba taɓa damban nan ba, na Kajiji ya buge Mai Takwasara. Yana ganin cewa a ai ba wani gurmada wanda ba zai iya bugewa ba. Ko mun ce masa a hirɗinka, Garkocin da ba yaro ba ne, kai ma ba yaro ba ne ba. Amma ka sani ba sarki mai tuta uku taba shi. Idan ƙarya da ka gani suka rubuta da Ottoman ba.
Baka gani sarki, shi ana cewa Garkocin da kamar ya ci lokacinsa ne yanzu dan bibiya yake.
To ai Ba magana cin lokaci ba ne, ai dan ba jiki yake. Ko ba gane ba, Garkocin do damban da za su yi da shi da na Kajiji, na Kajiji ya ce shi zai buge Garkuwar Cindo kamar ya buge inda buge Mata Kwasara a can ƙauyen su. Ya yi Mata Kwasara ya zo ya rama shi, kuma ya ce tana fara anan ya ɗauki sarauta. Da haka muke ganin cewa wannan damban zai kyau, duk da dai mun samu ƙalubalen cewa mun ga wasu suna yin talla cewa Garkuwar Cindo zai yi dambe a Abuja. To ba ƙarya ba, ƙarya ba, gaskiya ba ne. Garkocin da yana nan, Garkocin da ba zai dambe ba a Abuja ba.
Ok, Garkuwar yana nan jihar Kano.
Yana nan Kano kuma na cikin damban sarauta. Ko yau dan nan an bashi kuɗin abinci. Idan Allah ya yarda ranar Asabar zai buga dambe a jihar Kano.
Akwai wani dambe guda ɗaya ko yaro da muka gani sabo ana ce masa Dogon Bagon Musa ko ɗan Zakalkala ne ake ce masa.
Eh, Dogo ɗan Zakalkala.
Eh, sai kuma ga Dogon Dogo, sai muka kun yi wannan haɗi a ranar Asabar.
To gaskiya wannan dambe an yi shi a nan gidan a damban sarauta da aka yi. An yi shi kuma damban nan ya yi kyau. Shi Dogon Dogo ya samu nasara akan Dogon Dogo na Dogon Jamawa.
Dogo ɗan Zakalkala.
To kuma shi yaro ya ce ai wannan ma dambe an ƙara cin abinci ya ƙoshi ba ne. To yanzu ya ƙara cin abinci ya ƙoshi, ya ce idan Allah ya yarda tunda ya kama hayyar tarasa sun hana. Ya ce to gobe zai bawa zai yi so ya damba da nemi fansansa akan Dogon Dogo, kuma wannan damban Allah ya da shi ma za a yi shi.
Sun ƙwace. Sarki, ai ana ganin cewa yayan tarasa kamar wai yayi mai girma ne. Yaran na ga lokacin da ya zo aka zo aka kama yayan tarasa, yaran gurma sun to ca ga baki ɗaya, wanda suna cewa ba a isa a yi damba da yayan tarasa ba, sai dai a yi da su, saboda wannan din yaro ne. Amma sarki, ya kake ganin tunda
Ai shi dambe da kake ganin sa yaro akan babba yake neman suna. Kuma ya ga zai iya ne, idan ba dan ya ga zai iya ba zai kama ba. Kuma damban nan dogon nan wannan ba yaron nan, dogon yaron nan fa na farko tsawo yana da tsawo, duk wani abu da zati da na dambe yana da shi, kuma akwai hannun.
To da haka kaga dole ne ya tabi yaya, don shi ma suna yake nema. To kuma kaga dole ne shi ne, to wannan damban tare da yawa yaya, shi kuma dogon dogo ce kai ka zo in kara maka, shi kuma ce sai na farke.
To.
Amma duk da kana dai an ce dogon dogo kuma an ce wai zai damba kowa Abuja, shi ma ban sani ba dai. To amma magana ƙarya ce. Dogon dogo zai dambe yana jihar Kano.
To, tunda shi ma dogon dogo yana nan jihar Kano.
Ba zan iya cewa kafin mu je, tunda na ga akwai wasanni ranar Lahadi da kuka ba mu. Amma kafin mu je can, ganin shi a matsayinsa na shugaba a cikin wannan abu, kuma duk abin da ya taso dole za a so a ji bakinsa.
Gaskiya ne.
Akwai dan tangarɗa dai abin da kullum muna ta tunanin ya za abin ya gyara, yanzu bai gyaru ba, tsakanin shugabanni na dambe.
Na'am.
Inda muka ji ana dan Musayar wuta tsakanin can da nan, za mu iya cewa tsakanin kamar a Sokoto da ariyar Abuja.
Musayar wuta.
A matsayin ka na shugaba, ya ka ji wannan abu? Maybe ka samu wannan labari ko kuma ka saurari abu.
To da farko mu dai abu da za mu ce mutane, ka san akwai shaidanu wanda ba sa a zauna lafiya. Ni dai daga matsayina na kira dai, na kira kowa, na gaya masa a yi haƙuri. Ni dai a yanzu a Najeriya yanzu na wuce maka zo ka faɗa ko ka zagi ɗan liti ko ka yi mene, yanzu mai da ma da amsa. Ni na daina ko maka habaici ko in ba maka magana, babu wannan. Ai na kai ya kai field marshal.
Gundu Marshal.
Eh.
Yanzu shine ka riga ka
Da ce ai na kai kololuwa. To da haka waye wasu ana wani a harkar dambe wanda zan ce a wai ina faɗa da wani ko kallon gaya min magana? Ai dole sai an gaya min magana. Dole kuma sai an mana abubuwa daban-daban na danne. Idan Allah ya da ni ba zan sake yin magana akan harka ba, sai dai in ce musu su yi haƙuri su mai da wukar. Ba wadan da bai gani ba, su yi haƙuri.
A dawo a zauna a haɗa kai.
A haɗa kai su zauna lafiya. Saboda kuma kowanne ya tuntuɓe shi, harkar shedanu ce suka haɗa kuma. Idan Allah ya da wannan abin mun sasanta ta wuce.
Ya riga ya wuce.
Allah Ya wuce in Allah ya
To alhamdulillah.
Kafin mu je can, za mu iya cewa yanzu dan nan da ake na sarauta shi ya ɗauki hankali. Yanzu ana wani matsayi ne, zagaye na nawa ake ciki?
To an tafi zagaye na biyu. Zagaye na biyu ake juyawa, kuma Allah da kafin rana ita yau za a tafi zagaye na uku in Allah ya yarda, insha Allah.
Wato idan aka tafi zagaye na uku, kusan ina ji ya fara ɗaukar harami.
Amma ka san Ka dai amma ɗaukar zafi. Ai yanzu ana tankaɗe da rairaya ne, kowa yana sanin matsayinsa. Amma an tafi saman nan fa ba kyau, musu bawo.
Kowa sarauta yake hangowa.
Bawo ba kyau. Musu bawo.
Kamar ka hango fili ne, ka hango kamar ruwa ne a gurin, sai ka zo sai ka ga babu.
Musu bawo. Musu bawo, kai dai Allah ya kiyaye, Allah ya sa yi lafiya kare lafiya.
To sarki, mun ga Garkocin Do, wanda Garkocin Do ana tunanin ma ba zai zo jihar Kano ba, sai gashi. Mun ga Dogo Mai Takwasara, sai gashi. Dogon Kyallu, sai gashi. Dogon Dogo, sai gashi.
Wanda ma an daɗe ba a gan shi ba kenan, Dogon Kyallu.
Kowa sarautar nan yake so. Shi kuma wanda ya zo da takobi ya ce Ya naɗa, ya ce takobi fa tana nan a Jamus.
Shi ma ya tsare. To musamman ka cire wa'annan ma, kuma akwai irin su Alasan su da harin abin suke ta yi.
Su ma matasa ne wanda suke so.
Su ma matasa ne wanda
Yanzu ma suna cewa sarauta za ta dawo hannun matasa.
Suna ganin amma ba su guri yanzu, can su kauce su ba su guri.
Wannan turka-turka ba mu sanya za a yi ta ba, kuma dole dole a zira ido. Masu kallo, ku kalli wannan wasa da idon basira, ku ga turka-turkar da za a yi wannan wasa, saboda kamar yadda aka faɗa ne, wannan sarautar ta zo da wani salo daban-daban. Me salon da ta zo da shi? Akwai Mary Indawo inda suke ciki, akwai sababbin jini wanda kowa so yake.
Amma musu za mu so a matsayinsa na ƙwararre akan wannan fanni, ai za mu iya samun fashin baki.
Akai ba.
Ya yake
Kuma wanda fashin baki ya yake ganin inda za ta iya kwashewa.
inda aka Da yara masu lokaci akwai wanda suka shekaru suna lokacin, akwai
Yawa sun to kuma su ma so suke.
Kowa ana ta daka waya, muke tunanin ko za
Na farko kaga ai mun yi magana muka ce muna gayyatar kowane ɗan dambe ya zo inda ya taɓa sarauta.
Yaro da babba.
Ya zo ya zauna ko ba zai dambe ba. To amma ɗan bori
Ba kallon.
Ba ya kallon bori. Dan sai ya raya.
Gaskiya.
Mun gayyace su, mun tura musu kuɗi, mun gayyace su, amma sai ka ce a to ya za a yi muna nan a ce ba za mu motsa ba? Ai ya kamata mu tsona. Kuma kamar yadda ka lissafa irin su Garkocin da su wane ne, wannan su ne gurmaɗoɗi. Sun zo su kare mutuncin gurmaɗoɗi wanda suke ƙaunar Gurmaɗa Club. Shi ne suka fito da kwansu da kwarkwatarsu. Ai da na gaba ake jan na baya. Idan da ba su fito ba, yaran ba za su fita maza fitowa ba. Sai ga an zo an buga sarautar nan, kuma ya zama cewa an samu shekara 4 ko shekara 5 kila ma babu wani ko ya gana dambe. Gurmaɗa ba su ɗauka ba. Wannan su da suka zo su ne halatattun Gurmaɗa. Kasa akwai mutane waɗanda su sun ce su Gurmaɗa ne, amma suna hantaizin ɗin Gurmaɗan. A sun kira su, a wani ya kira su, ai kar su zo, kar su yi, kar su yi menene, kar su zo. To kuma Gurmaɗa fa ta ƴan ƙasa ce da ƙasa, mutanen ƙasashen waje. Gurmaɗa club ne wanda yake Ingila ko wanda yake America,
Kana so ka ce shi ma yana da haƙƙi a ciki?
Ya da haƙƙi mana.
An ga kula musu bawa abin ne kamar ya huce.
Ai club ne ya wuce wai yanki.
Ya magana ake yankin Kebbi da sauransu su ne masu.
Gaskiya ne.
Yanzu abu ya damban ya shiga cikin zuciyar mutane.
Tunda akwai misalai wanda zaka ga wani ma bai taba zuwa gidan damba ba, amma dan wasa ya burge, zai ce kai wane turo da akawun a baka kuɗi, a ba a ka bawa ne.
Bature ma yana bibiyar abin yana da size.
Yanzu kamar a yau wannan wasa da aka buga, yaro ne wanda ya fito fili ya girmama Dogo, ya ce ya ga in ya shiga zai iya samun matsala, ya bar wannan har an turo da kuɗi. Wani bawan Allah ya turo ya ce a bashi saboda wannan ƙoƙarin da ya ce a bashi wannan kuɗi saboda zaman lafiya.
Abin da neman zama lafiya, Ya
Ya hango cewa akwai matsala in ya shiga, ya ce a bashi wannan kuɗi, ya turo da 5,000 ya ce a bashi.
Ni ba su abin da yake ban mamaki. Idan ka duba akwai wani kagare misali Italiya, akwai bature na Italiya, shi Gurma ne. Kullum cikin comment ɗinsa abin da ya tura Yana murna idan Gurma da ya kiɗa, ya ce shi Gurma ne.
Akan Gurma ɗaya.
To kaga wanda fa bai taɓa zuwa Najeriya ba, ɗan Italy fa, amma yana supporting ɗin Gurma.
Da haka abu ya wuce ne yanki kawai.
To kaga ya wuce ne yanki.
Ya zama na duniya.
Akwai mutane da suke America waɗanda su kuma cewa su ma Gurma ne. To za ka yi da hakkin su? Ko muna tunanin cewa nan gaba Gurma da club ɗin ma gaba ɗaya za a buɗe shafi waɗanda za a samu masu taimakawa club ɗin. Me yasa yanzu aka kamar Gurma suke jihar Kano, ina kallon su kullum za su zauna su yi meeting, su tattauna, ko ba gane ba, matsalolinsu da abin da ya shafe su.
Matsalolin
Suna zama su yi meeting, su tattauna wuri kaza suna da matsala kaza. Kaga abin da ake so kenan, sun ba wa abin muhimmanci.
Kusan gaskiya za mu iya cewa shugabannin da suke Kano ne na Gurmaɗa suke ƙoƙarin haɗa kan yaran, kullum za ga suna tare.
Za su tana tare a zauna su bayan an tashi ba za su watse ba, za su zauna a yi meeting.
Kuma zauna su yi meeting.
To kaga waɗannan mutane shugabanni ne wanda suke ƙaunar abin. Kuma daga ciki waɗansu kuma suna ganin cewa ai ba ma shugabanni ba ne.
Ake ganin su kenan wayannan.
Eh mana. Eh mana. Ba ma shugabanni ba ne.
To kana ganin suna kawo wani abu ne wanda na ci gaba, ana cewa kamar bai yi ba ko yaya?
A'a, to ai magana mu abin da muka yi, in baka sani ba ko mu mun sani. Duk abin da ake na club din Gurma dan, akwai mutanen da yawa suka kira da a ƙasashen waje. Yawa akwai mutanen da wasu sauran suka ce matsalin muna jin daɗi abin da kake yi saboda ba ma ƙasar, amma mu muna ra'ayin Gurmaɗa. Amma yanda yan Gurmaɗa suka haɗu muna murna kuma muna farin ciki da ci abin da suka yi. Da haka muna za mu kawo gudunmuwar mu ranar final da wanda ba za a zama. Ce to da mu gudunmuwa za ku ba su ƙarfi. Nan gaba shugaban da za a zaɓa a Gurmaɗa ma, wallahi tallahi sai mai miliyoyi.
A nan gaba.
Nan gaban Allah ya da. Muna nan muna tattauna, muna da su irin su alajin kowa da kowa da mai, muna tattaunawa ya za a yi a yau Gurma da wani tallafi, kamar akalla ba a ƙasar ba a samu naira miliyan 20 ko miliyan 30. Akwai abubuwa da suke faruwa na ɗaurin aure, rashin lafiya, taimaka musu harkar wani abu na Gidauniya wanda za a ce ana ɗauka kamar da ɗan sarki ɗaya saboda suke, wanda za a ɗauka a taimaka wa gurmaɗoɗi wanda suke buga dambe.
Gidauniya dai kenan.
Kuma idan za a irin wannan gasar, sun ce za su fitar da ko nawa ne da transit, riga da sauran abubuwa da kuma da wani advertisement din ita shi club din ma na Gurmada.
Shi team ɗin,
Club din na Gurmada akwai shafi da za su buɗe da training din yan wasan su na yan wasan, tarihin yan wasan su da gida da ƙauye. Duka wannan mu tattauna da su, nan gaba za a zuba kuɗi a nemi mai kyamara wanda zai dinga bi kawai, illa su zallan kula club din Gurmada ne. Kuma idan za su yi babban wasa ko a wani gari ko sun tafi birnin Kebbi ko Abuja ko menene, kafin ka tafi za a tura maka ce to ga wani abu ka je ka yi addu'a. Ba fa yi ma za a yi ba, kai ne za a ba kuɗi a ciki ka je ka yi addu'a. Dukkan Gurmaɗoɗi sun zauna sun yi wannan abu na ɗan wanda muke tattauna da su fa. To kaga abu ne na ci gaba. Club din yana neman ya ƙara fin ƙarfin duk duniya ma, ya fi ƙarfin arewa ko ƙarfin kudu. Dan suka samu wannan club din da wani tallafin, za ga cewa Gurma ta fi ko ina. Saboda me yasa? Kula da mutum shine kamar yadda su waɗanda su ciyamomin da suke Kano suke kula da Gurma ɗin nan. To ka ni ina jin daɗi, ina so wata rana a ce kowane team yana da shugabanni na gari wanda za su ba da shawarwari, ba wanda za su ce a bari ba, wanda za su ba da shawarwari me za a samu na gyara. To muna nan kuma muna tattauna da waɗansu, in Allah ya da muna sa ran in Allah da wallahi ma za a yi zaɓe in Allah ya da.
Wanda za a yi zaɓen.
Wanda za a yi zaɓe, akwai mutane da yawa za su fito su ce suna ra'ayin abin da wallahi da ana magana da su, suna turo kuɗin su, kuma ana gudanar da abubuwa na ƙuri'a Tim ɗin Gurma da an Allah ya da.
Na ƙuri'a da za su yi.
So akwai wani abu guda ɗaya, akwai Autan Mamman, aka ce baya yin damban gasa, kuma wannan karan sai ga tsilim a cikin wannan damban na
To idan bai dan ban gasa ba, a me zai ai zaburan gurgurma ɗin ita ta jiha cewa to ya ba zai dan ban gasar ba? Ai gware idan ban gasa ya tsaya daidai bus stop ɗinsa.
Saboda idan ya fita ai yawa kansa. Su wannan gulma da club din sun fito su kare mutuncin gurmadodi da ƙasa. To dan mai arewa ba za su fito su ko su kare mutuncin arewa ba? Da haka suka fito kwansu da kwarkwata, suka fito, sai ga kajiji suka ce to ai mu ma kuda a Jamus ne. Suka fito kuma suna yin bilhaki da gaskiya. Sai ka je da safe sai dai ka same suna training, suna hira, suna haɗa kansu. Dole ne club ɗin ka kare mai mutuncin ka, saboda wata rana kai ma za ga na gaba suna yi, za ka so arewa ta ci. To kai ba kare musu mutunci ba, ya za ka yi ka ya za ya abu da nasa? To wannan ba wani abu da ba ne wato
dole ma iya tsako. Kana da wani jawabi ma iya tsallakawa wasannin da
mu tsallaka kan wasannin da gabaki ɗaya.
To za mu ƙara ɗaukowa yanzu. Mun ga akwai wani dambe da mutane suka daɗe suna magana a kai, Dogon Bagon Zayyanu, wani yaro ne da ya taso, ake ganin kamar me yasa baya son yin dambe da sa'autan Mamman sa Alasan. Yau kuma sai gashi an haɗa shi da Alasan. Me ya ji hankali?
To Dogon Bagon Zayyanu da Alasan Garko Bagon Shagon 'yan sanda. Dogon Bagon Zayyanu yaro ne wanda ya taso, kuma an taɓa yin damben nan ba ai ba, an yi damban kuma ya haƙari a damban kare biriji ne aka duro.
Da haka yana da kyau dole.
Kuma before ba ce wata 3 da ya wuce. To amma yanzu ƙarfin su yaron ya ƙara kawowa. To kaga sai jarraba sa asali yayin da Allah ya sa ya buge Alasan, kaga ya tare wasu Dogo Mai Takwasara wani abu daban. Duk da dai kuma na ji ana cewa a'a, wai zai dan ba Abuja, ƙarya ne. Garkuwar Bagon 'yan sanda, garkuwar Alasan, garkuwar Bagon 'yan sanda yana Sokoto.
Okay, yana Sokoto.
Yana Sokoto, kuma Allah ya da ranar Lahadi zai zo zai shiga dambe nan Allah ya da.
To za mu tsallaka wani dambe da ake ta yi baya isan mutane, Ali Kanin Bello da Garkuwar Dutse. Me je yake jan hankalin ake ta yin wannan dambe? An yi shi, an yi shi, an yi shi, amma duk sanda aka sashi kuma yana ba mutane sha'awa.
To ai kasan duk duniya ba wanda yayi wa Alƙalin Bello kisan da bai rama ba
ku sake haɗa shi ranar
irinsa.
Irinsa. Kullum Ali burinsa ya zai buge Garkuwar Dutse ya rama irin kisan nan, ya yunkure ya tashi, ya ƙara koma ya tashi. To za ka ga wannan dambe ne za a yi shi, babban dambe na kuɗi na ₦50,000.
To za mu tsallaka Autan Mamman da ya hayan Tarasa.
Kai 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 kai.
Ina ganin wannan damben an taɓa yin sa kuwa?
Wannan da an yi shi a diye diye da shekaru baya da suka wuce.
Kuma ƙarshe ma ba a kwashe lafiya
wanda ba a kwashe lafiya ba, wanda aka bige yayin Tarasa.
Kuma kisa ma mara
To ai ya yanzu cewa mu shi yanzu yana cikin gurmadodi yan uwansa. Duk wani tallafi da zai samu zai same shi. Kuma ana taimaka masa, yana da kurori a basa duk inda ya waya ga su garkocin da su Dogo Mai Takwasara, su wane ne da iyayen gidansa da ƙasa, ya ce to dole ne za a yi dambe. Yace so yake shafan sassa nan. Da aka dambe ne za a yi mai kyau wanda za a yi.
jihar Kano
Kai, wannan damben Allah ne.
Sai dai masu kallo kan kuma ya ba ku labari wannan kallo ne.
Akwai wani abu kuma ana cewa kuda kamar ba su da wannan sosai. Akwai yaro wanda har ya zo ya kashe Autan Mamman bin Sama'ila. To kuma abokin damben nasa da kuka hada shi ne Sabon Gundumi. Shi ma kuma Sabon Gundumin a wannan shekarar tauraruwarsa kamar ta fara
haskawa. Saboda Sabon Gundumi ana kira, ana mallakafi da silent killer.
Silent killer, eh.
Silent killer ne, saboda in ya shigo fili za ga kamar ba zai yi ba.
Ga zinare.
Ya je siyo gol.
To kaga gaskiya ta ɗauka sai silent killer. To ai mutane ba san silent killer ba, sai ku faɗa. Silent killer ne. Kuma bin Sama'ila shi kuma yanzu ga ai ya taso yana ƙoƙari. So da lafiyarsa da komai da komai da madan zazzaɓi ya taba shi. Kaga dole ne wannan dambe ne na matasa wanda ba wa ɗauke kafa. Za a ci ne sosai sosai.
Gaskiya.
Wannan dambe ne mai kyau, dole ka san matasan a dinga tallafa musu, ana shigo da su, wata rana sai ga mutum ya zama babba.
Haka ne.
Insha Allah.
To sarki, okay, kana da ƙarshen?
Muna gamna da ƙarshen guda biyu. Akwai yaro Bagon Buma wanda tun bare shi ma tauraruwarsa kamar ta motsa, da muna ganin kamar ko ya kashe Bagon Inda ne har kusan sau biyu. So kuma gashi kun haɗa shi da ɗan daba Autan Dan Bunza, wanda shine yau ya janye Dogo Mai Takwasara.
Eh, to ai ka san yaro ya ce shi yaro ne. Ya ce shi dogo ya bawa dogo ba da ɗansa. To sai aka ce ai gurma ne, suka ce gurma da club suka ce ƙarya ne, ba za mu bakka ba ka girma ba. Saboda duk wannan kwantar da kai gwara mu sa wanda zai kwankwashe ka. To shi da aka ɗauko mai Bahagon Umar, kuma kusan Bahagon Umar yaro ne mai zafi.
Yaro ne mai zafi mai
Ko ba ka ba ne, mai tasowa mai zafi. To da haka suka ce ai ba za su bar shi ya sha ba, idan ka fara allura kuma in kanta ta ma barna. Da haka suka ce to ya kamata wannan Bahagon Umar ya binne wannan yaron, shi kuma ce ƙarya ne.
To a ƙarshe muna da wani ɗan damba a nan shagon a gantsare, sai mu ga shi ko ina tura shi ake yi. Gan shi can ya hausa Autan Mamman sa Alasan ɗin, kuma ya sake dawowa ƙasa.
kuma ya dawo ƙasa,
Ga yaro shaƙe wanda da gura maɗa ne koma ɓangaren kudu, an haɗa su damba da shi.
To ai kaga yaro ne da neman sura ko kuma kuda wannan shaƙi ana ji da shi. Gaskiya shaƙi ana ji da shi.
Shaƙi shi ma bai fiye faɗuwa ba.
Yau bai waɗuwa ba, dai bai fiye yawan kisa ba. To amma ana nan ya zo jami'a ne ana dan horonsa, kuma ana ganin kamar zai iya yin wani abu, amma na san shi ma dai gurma da club sun ce kai ina.
Tunda gurma da na ga sun tattara kafar wando fa.
Gurma da nan
Sun yi shiri wannan.
To ai wannan shirin na mutane da suke ƙasashen waje, irin su alhajin kowa da kowa da sauran manyan mutane irin su Dr. Aliyu Madibu, akwai gurma da sani ba ƙasa, irin su Ahmed Makera da suwaye, kuma gurma da suke jihar Kano shugabannin su suna kama musu ne.
Gaskiya tunda kusan cikin mitin suke kullum. Kalubalen da sauran kudu da arewa suke fama da shi, sai a ce kullum gurma ɗan nan gasu suna mitin da 'yan kallon su da 'yan damban, kullum abu ɗaya ne suke taruwa, ba za ga ɗaya a can ɗaya a nan ba. So shine
Wannan sabanin sauran kenan.
To ai shugabanni aka samu na gari, shugabannin da aka samu masu kula da su. Kaga in ka samu shugaba mai kula da kai, to dole ne team ɗin ya yi ƙarfi. Ni kullum na gaya muku cewa Gurma da club bai taɓa ɗinkewa ba irin bana.
Irin bana gaskiya, tunda duk wani gwani da ake nema za mu iya cewa yana nan.
Ya shigo jihar Kano.
To kaga club din ya tabbata club din. To zai na ga tallafin, sun samu tallafin naira miliyan 20 ko miliyan 30 a ci suna da shi a cikin su na Gurmada na nasu na duniya gaba ki dan Gurmada ba na kasa ba, na duniya kenan. Ba wani magana ƙungiya ta Gurmada ta ƙasa, ta duniya ce. Gurmada duniya ce. Dan na ce maka baturen da yake Italy shi ma Gurmada ne, kullun yana comment.
Tunda yana so.
Kullum yana son Gurmada, idan ya gaba Gurmada a Kano zai comment wai ina Gurmada suka tafi. To kaga ya zama duniya kenan. Gurmada, team ɗin Gurmada ya zama duniya ne, ba ƙasa bane kaɗai. Da haka idan kana da mutum magana da zaka yi, ka yi magana club ɗin Gurmada na duniya.
Musu babu kafin mu je, ina ganin ban sani ko kana tambayoyi. Albishir ciyaman zai wa al'umma ganin cewa Kano kusan an san ku da faɗa da cikawa, duk wasannin da kuka ce za ku yi
ana ƙoƙari a yi su, gaskiya ne.
Musamman ranar Asabar wasanni huɗu kuka ware, ranar Lahadi kuka ware guda shida, kuma duk mun karanta su. Wani albishir za a yi wa jama'a cewa?
To insha Allah jihar Kano wurin mun sani ba za mu ce a'a za a yi damba tsakanin wani da wani, in kaga ba a yi shi ba sai dai ko ruwan sama ko kuma an samu wani kuskure kaɗan, dan kasa duka ɗan adam yana samun kuskure, amma ba ma ƙarya kuma ba za mu yi ƙarya ba. Abin da muke da shi za mu yi, duk da dai ba taɓa mun gwani na ba, na ba ku samu gwani na ba gurma da ɗan ƙasa.
Za mu ce ana maganar manyan nama.
Da kun samu Da kun samu gurma da tuni na sa Gurma da ɗan ƙasa da shi da Bahagon Ramadan, kuɗi naira 50,000 ni na sa.
Ba magana yara.
Ranar Lahadi ke.
Ranar Lahadi.
To.
Za mu gani mu da ku.
Kamar babu Ramadan ɗin nan ba ya fi ƙarfin gurma ɗan ƙasar nan ana
A to da aka sati da sama ban gani yadda aka yi ba.
Kuma gaskiya ne.
An danna masa alƙali kuma an kumbura masa ido. Ya tafi hutu.
Gaskiya ne.
Na san ka san shi musu babu babu Ramadan yake, kai ma babu Ramadan kake.
A ni ba Ni duka ko in ne duka namu ne.
Yau ba ka yi gurma ɗan ƙasa.
Namu ne, kudu gurma ɗan arewa ne.
Saboda kaga mu muna da kujera a ɓangaren kudu, muna da ita a Gurma da muna da ita a Jamus.
Ko ina namu.
Duk inda ka kai mu zama za mu yawa daidai da mu ne.
Amma musu ya kamata mu dan sharshi akan shi wannan yaro gurma da ɗan.
Eh, a shi Gurma da ɗan ƙasa fa, wato kamar a baya wata tattaunawa da muka taɓa yi da shi, wanda yaron za ku ga cewa a jihar Kano ya taso da dambansa, kamar inda ya yi bayani ya ce tun da ya fara tasowa da irin kashe-kashen da ya yi ya ba wa mutane abin mamaki a jihar Kano. Tun da yaron za ka gani da wuya kuma in zai yi damba za ka ga wanda ma zai damban da shi ba sa'ansa ba ne.
Sa'ansa bane. Eh, shine.
Amma kuma za ka ga ya kamo, ana cewa kamar za a kai shi, za a kai shi a farko, amma ana zuwa ƙarshe sai a ga yaro ya yi masifa. Wai ciyaman, wai mai sirrin ne wannan?
Yanzu musu babu yanzu a watan nawa ke?
Watan 6 muke.
Watan 6 ake ko?
Yanzu muna watan Eh.
To duk Najeriya a watan 6 ba wanda ya kashe kashen da yaran nan yi.
Kwarai ka.
Duk Najeriya a wata 6.
A damba daga manya har ƙananu.
Duk Najeriya, duk Gurma da club ko Arewa club ko Kudu club, ba wani wanda ya kashe kashen da yi.
A ana list ɗin sunan kashe-kashen da ya ne?
Suna nan, ranar ƙarshen shekara za a ga gagarumin bikin da za a yi.
Za a fito da kashe-kashe.
A to ku da ku je ku ci gaba da ɗauka kuma.
Muna ganin Za a iya cewa
Mun mai da shi tun yana ɗan ƙaramin sa. Yana da ladabi da biyayya kuma yana A wannan ai ina jin ma kila sai ya wuce nan.
Zai iya zama kamar magajin Ramadan kenan.
To.
Saboda yaro ne bai taso ina kafa dan buci. Ba ka ji yana kirari ba? Yace wai wata tsiya ka kafa dan buci yana can yana tallan wani yana wanke wanke.
To ka faɗa mutu.
Za a iya cewa to wannan
Shi yana zuwa na Kano.
To ya ce shi yana shi ya faɗa a hira ya ce idan ya isa ya zo.
To, shi yana zuwa Kano kai ma. A ina ai an wuce mana an wuce mai an wuce mai.
Ya ce shi ya hana shi.
Kamata mu nemo kafi dan miji mu ji da
Ka faɗa mutu ina wai ina ya yi batan dabo ba.
A ba zai iya ba.
Ka faɗa mutu duk inda yake akwai kuɗaɗen sama an bani a hannuna, amma ya kasa zuwa Kano ba san me yasa ba.
Ba zai iya ba. Duba ya aka yi.
Abin da za a yi musu bahu. Sai mu nemi ciyaman mai sanya kuɗi, ba mu sani ba ko zai biyo kuɗi.
Ko zai biyo.
To ya aka yi dan gosha, ya aka yi dan gosha wanda ya ci gold medalist ma sai da hankali ya ture.
To yanzu ga wata shawara.
Wani mun ji ka sa ₦50,000. Mu gaba mu ci giya mana wannan 50 ɗin a juya ta da kafi ɗan buci da wannan Mu za mu nemo shi.
Ko a ƙara ya zama 100.
Wallahi ko ka ba ka faɗan mutu 500,000 ba zai zo nan garin ba.
Saboda me? A jarraba mana, mu ma za mu
Saboda ai ya kana ganin dole gurma ɗan ƙasa ya doka sai ya tafi ya je ya jinya sannan ya dawo.
To amma dai a jarraba.
Ba gosha ba don gosha da aka mai haƙarƙari da kare sha tun da ya fice kaga sake dawowa.
Kuma goshen nan fa sun fafata da shi da yar magi.
Yar magi.
A to a to shekara 2 da shekara yanzu mun baku shekara 1 kafin before yanzu za ku ga damban dan gurma na ɗan ƙasa zai yi da manya-manyan 'yan damban nan don su kama jikinsu, su shagon abucin gan su yar mage, duk kowa ya kama jikinsa.
Akwai ban mamaki
Wato ne tasowa yake yi.
Ka bari da tukunna za a gani. Ai ladabi da biyayya shi ke kai yaro ga
Mu dai yanzu ka ba mu dama mu yi wannan cigiyar mu watsa ta.
Na ba ku dama 500,000.
500,000.
Dan bici.
Ka fi dan miji da shi da gurba ɗan ƙasa.
Eh, ranar Lahadi.
To shi kenan.
Kar ya biyo, kar ya
Kai biyo kuɗin nan.
A to mana ɗan da ƙarya ne.
To shi kenan.
To shi kenan.
Kai ka fi dan miji duk inda kake ka to jihar Kano.
500,000.
Wallahi ba zai zo.
500,000. Amma ba an ce wai gurma ɗan ƙasa.
Wallahi ba zai zo ba.
Yamma hayaƙi ba za ta zo ba.
Haƙarƙarin sa.
500,000 ba wasa ba.
Haƙarƙarin sa da idan sa ku gaya masa ya sani.
Eh, to shi kenan.
To Malam Musbahu, ina ganin
To duka duka dai wannan tattaunawa tamu muna kyautata san tunda an Allah da mun fara ne kan wannan da masarauta da ake
Akwai wani gagarumin abu da zai fito a cikin ƙasar nan na cewa ya ake haka ma, amma ba za mu faɗa ba sai lokaci yayi.
To Allah ya tabbatar.
Idan lokaci yayi za mu fai muku fashin baki akan babban wannan abin da zai fito a cikin ƙasa. Mutane za su yi mamaki.
A ɓangaren harkar Ɓangaren harkar wasa ne?
A ɓangaren harkar dambe. Allah ya kai mu.
To daga wani ɓangare zai fito?
Allah ya kai mu lokaci, amma albishin da na ba za mu to sai kun samu ne ko rasa za ku mutane za su yi ta mamaki a wannan shekaran Allah ya Babba ne.
Albishin. Babba ne. Ya kamanninsa suke?
A ba za a biya muku ba.
Ya sakar amsa kenan. Ko masu kallon mu da sauraron mu.
To yana da ƙafafuwa?
Ƙafafuwansa ba da yawa suke.
Aka ce babba kuma mai ƙasa ne gaba ɗaya.
Kafin mu rufe da Allah, ko shi abokin aiki na akwai Alhaji Isa daga ƙasar Senegal. Alhaji Isa daga ƙasar Senegal ya ce ba a taɓa sa wasan dambe a jihar Kano wanda ya wuce shi ba baya kalla. Kuma Alhaji Isa daga ƙasar Senegal ya ce dan Allah Musbahu duk wanda ya zauna shi ya ce a ɓangaren harkar wannan wasanni da muke yi da program da muke yi, ya ce shi na kowa ne, yana son Gurmaɗa, yana son Jamus, kuma yana son Kudawa, amma wasan damben da ake a jihar Kano yana burge shi. Ciyaman, me zaka ce wa Alhaji Isa daga ƙasar Senegal?
Alhaji Isa, Alhaji Isa ba za a cika ga ba sani ba za a ce ba ƙarya yake ba, amma za a ce dai akwai dan wani jirwaye a jikinsa. Na farko ba za ka rasa cewa ba wani a Najeriya wanda zai hada Gurma da club, ya haɗa Arewa club, ya haɗa Kudu club, a ce shi kaɗai yana ra'ayinsa ga baki ɗaya.
Jamus,
Dole an samu wani ɓangare.
Ai sai an samu wani ɓangare da yake so.
To yanzu ya fito ya gaya ma dai ɓangaren da ya furin jaya kenan.
Inda ba zai fito Yawwa, sai a san inda yake.
A ya fito ya faɗa dai, ya faɗa gaskiya ne. Akwai inda ya furin jaya sai ya mai fashi.
Sai ya mana fashin To Alhaji Isa kaji Mamman Bashir Ɗanliti ya ce ya nema fatan alkhairi, ka fito ka nuna wani ɓangare ka dan furin jaya tunda kana ƙasar Senegal, wato Dakar, ƙasar jihar Dakar.
a can wurin.
To mu nema fatan alkhairi, kuma insha Allah rabbi anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu, za mu ci gaba har ƙarshen wannan wasa na damben sarauta da ake. In Allah da kuna biye da mu, za mu dinga kawo muku latest abubuwa da ake yi a jihar Kano.
Kuma su ba Wani abubuwa da yawa da ya burge ni a Najeriya, kamar manyan ƙasa, hukuma NDLEA ta ƙasa da ta shigo da ta shigo cikin wannan harkar don wayarwa da matasa
Wannan ɓangaren ba ma
sa kai
kai akan harkar shaye-shaye. Na farko, ƙasanmu ƙasa ce wadda ya kamata muke da masu ilimi, matasanmu masu ilimi ne. To ita wannan harkar shaye-shayen da take gurɓata mana 'yan ƙasa, kuma take hana mu mu samu shugabanni na gari. Muna fatan da cewa a Najeriya matasa su rabu da shan ƙwayoyin nan. Wannan ƙwayoyin illa ne, illa ne ga 'yan ƙasa, illa ne ga matasanmu na 'yan ƙasa. Idan suna wannan shaye-shayen zai zama da cewa ba za mu samu shugabanni na gaba zuwa gaba. To muna fatan cewa hukumar NDLEA ta ƙasa Da take wayewa da mutane kai a wannan abun din, ta ci gaba da wayewa da mutane kai, wannan ƙoƙari take yi, take wayewa da mutane.
Da wannan ƙoƙari da take
Kuma kai ma musamman ka wayewa da mutane kai, kai ma Nura ka wayewa da mutane kai.
Wannan gaskiya.
Wannan illa shaye-shayen baya sa a samu shugabanni na gari.
Matsala ce gaskiya.
Ni abin da na faɗa ke.
Gaskiya ne. To a duka duka muka kawo mu ne muku fatan alkhairi. Mun gode. In Allah da muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Duk inda kuke, in Allah da kuka nema mu, za mu kawo muku.
Kasuwa ta zo.
Eh, mu da muku.